Bi ahlihi, sai ya tahi da iyalinsa ya doshi gida. Yanzu Misira ya dosa, ya dawo da arziki, kaga tahiya. Ya yi hijira ya bar gida, malam. Saboda sharrin Fir'auna ya nemi ya kashe shi. Sai ya hijira, in ji Allah. Yadda bi can inda ya je da zai dawowa arziki mai ɗimbin yawa, sai zo da mata har da iyali. Allah ya ce, anasa, ya tsinkayi, naran, wata irin wuta, min janibi ɗuri, gehen sasannin duci, sai tsinkai wata wuta. Wutar ba karama ba, Malam Muhammadu, ba wuta ce ba wanda da girgirgi, a'a, ya dai tsinkayi wuta, in ji Allah. Ƙala, annabin Allah, Annabi Musa ya ce li ahlihi, ga iyalin shi, umkusu, ku zamna a nan, ku yi zamna a nan. Ka ji abin da mutum ke ga iyalinsa ko? In za ka tai wani guri, ka ce ki zamna a nan fa, ki zamna a nan, ba na son yawan tahe-tahe.
Gaskiya.
Ya ce ga dalili, inni anastu nara, ni na tsinkaye wata irin wuta. La'alli, ko cewa ni je wurin wannan wuta, atikum, zan zo muku, minha, daga wannan wuta. Yayi daidai, Allah ya saka muku alheri. Bi khabarin, da labari, zan nemo labari a can. In kuma ban samu labari ba, inda wuta ce, au jizwatin, ko wani fangale, ko wani katon garoshi, ko wani katon bakin wuta, minan nari, daga wannan wuta in zo muku da shi, la'allakum, cewa ku in mun kawo shi, tasɗaluna, kun ji imani. Kaga shi sanyi ake lokacin. In ka ji an ce mutum ya je jin wuta ko? A yanzu nan ka je ka ji wuta? Kaga aba zai shahi ko? Shahi 289 daidai, 289. Ɗari uku ne? To ku kuka sani dai. Ni 200 nike kallo a nan. Sai Allah ya ce, falamma ataha, yayin da ya zo ma wannan wuta. Magana ake yi? To ba shi ba komai kawai, malam Sabo, Allah ya albarka. Na gode. Falamma, lokacin da ataha, ya zo mata, ita wannan wuta fa da ya tsinkaya, tsinkanta ya yi, nudiya, sai aka kiraye shi. Kiran kuma ga inda aka yi shi, min shaɗi'il wadil aimani, daga gehen kware na ɓangaren dama ga Annabi Musa. Kuma ina ne wutar take? Fil buqati, a cikin wani wuri, al mubarakati, mai albarka. Ka ji wurin albarka yake ciki fa. Dan shi aka ce baraka an burika man bin nari wa man haulaha, an yi albarka ga duk wanda annan wurin wutan nan, wanda amma gehe ya samu albarka, matar da ake ta ɗauke da ita. Kaga shi in kana tare da mai albarka, in albarkan nan in dai ɗabi'a ku guda, halin ku guda, aqidan ku ɗaya, albarka za ta shahe ka.
Gaskiya.
Kun gane karatu? Dan shi ba a so abin ya zama biyu. Kana tare da mutumin kirki, ɗabi'a ka da tashi Bambanta, to abin da ya shahe shi bai shahuwanka.
ta bambanta.
Kun gane karatun fa? Nan Annabi Musa da wannan mata a kansu kan aƙida ɗaya suke a musulunci, kuma daidai da waida ba canji, ba ta yi gaba da yi yamma ba, suna layi ɗaya. Dan shi aka ce albarka ta shahi wanda a wurin wutar da wanda a gefen wuta. Na gefen wuta ai su ne wancan. Alhamdulillah, ɗan uwa, kun gane abin da ake ko? Saboda haka mu gaya wa iyalan mu mai da hankali, ku bi Allah, mu bi Allah, mu yi aƙida ɗaya, mu gyara. Kana samu kana gabar matar kana yamma, haɗari fa. Abun bai dole sai ya zama daidai. Malam Sabo, Allah dai shi albarka. Ina ganin ana ta ƙoƙari. To kaji mai Qur'ani ya ce, ku ji karatun fa, mina shajarati, daga itaciya, ayya Musa, ya kai annabin Allah Musa. Inni, ni da kai nan da kaji ana magana, sai ji an ce anallahu, ni ne Allah, ba wuta bace. Kana ji, ba wuta bace, anallahu, ni ne Allah. A nan wurin wutar fa, rabbul alamin, mahalicin kowa da kowa. Kaga magana ta yi ƙarfi. Wanda ya cikin kayi wuta, ba wani labari, shi kadai ya je ɗiban wuta, ya ji an ce anallahu, ni ne Allah. Ba wuta bace. Ina son dai ka tsinkaye wutan ne domin ina son ganawa da kai. Allahu akbar. Ɗan uwa, wannan jaraba ta yi kyau. Wannan jaraba ta yi kyau. Allah ya sa albarka. Ku ji karatun. Akwai wani bayani da Allah yake so mu hankalta cikin bayanin. Annabi Musa da yake cikin dare ne, to kuma da rana ne yana da ɗauke da wani abu. Wannan abun Allah yake so mu san fahimci ko menene kuma a ina yake daga cikin Annabi Musa. A suratul Taha ya ce wa ma tilka bi yaminika ko? Wani ya ce a hannunka?
Menene wanda yake a hannunka? Wannan abin da a hannunka micece? Ala Annabi Musa dole inda Allah ya tambaye shi ya ce mai ni ne Allah, kaga dole ba ya ce hiya ita wannan asaya sanda ta ce. Sanda ta ce Allah. Wannan sandan fa sai aka ce an alƙi asaka wa alƙi asaka ne, jefar da sandarka. In ka koma suratul naml, jefa wannan sandar da a hannunka, jefa ta kawai a jefa, ba a buƙatar ta ga hannunka.
Kuma
Na gode, na gode, ai na tabbatar da magana farko. Falan mara aha, lokacin da ya ga sanda bayan ya jefar da ita, ta hatazzu, tana motsa haka, motsi ba irin na sanda ba fa. Ka annaha, Allah ce to makalli yadda motsin nata yake da irin yadda ta ƙaba da irin matsayinta, ka annaha jannun, kamar ƙatoton kwamarci ne. Kai, Annabi Musa da ganin sanda ta zama kwamarci kuma ƙato ba ɗan ƙarami ba, wallah sai ya juya mudbiran yana mai ba da ba. Wane mutum ɗan adam da kwamarci fa? Ka san kwamarci ko?
ولن يعقب.
Ka san yadda mutanen birni ba san kwamarci ba. Ƙatoton maciji gamshi ƙa. To ni dai kawai ne to dai shi ne san kwamarci. Walan yu aqib, waiwayowa ma babu dama, ba waiwayowa kada dan adam. To kai yanzu ka ga maciji a ya Musa, ya kai Annabi Musa, sai Allah ya ce ya Musa aqbil, fuskanto. Ko kalli aqbil ɗin nan dan uwa na lam arani, inda ya zama zodi dam'a lam ara la din na ƙarshe wanda aka daure da ba, in ya zama zodi dam'e zai koma, amma nan aqbil fuskanto Annabi Musa, wala ta kar ka ji tsoro, dawo kar ka ji tsoro, fuskanto ta. Dalili innaka min al-aminin, kai cikin amintattu kake. Ai la yakhafu ladayya al-mursalun, ai wanda zan aika ba su tsoron komai. Ka ji ba dai shi shekaran shehi yake zuba mana karatu, ba tsoro. Inda aka ce da za ka yi ma Allah aiki, kar ka ji tsoro kaf na halitta Allah gaba ɗaya. Inda a zuciyarka da jininka da manufarka Allah, kar ka ji tsoron kowa. Amma in kana jin tsoro, in ko ba dan Allah kake yi ba, to fa ko leda ta buge ka sai ka yi waiwaya. Dan shi in dai aikin Allah aka ce fuskanto, kar ka ji tsoro Annabi Musa, kai cikin mu amintattu mai riga mun yadda da kai. Sai Allah ya ce akwai wani aiki saura can wani gurin, ko fusa wala ta ka ko kama ta, kar ka ji tsoro, sadaka ce sanu ida hasirata haƙaƙa.
سيرة الأولى.
A ɗabi'ar ta ta farko sandar kama ta za ta koma sandarta. Macijin da aka ce kama wannan mai kumbura yana ƙaba, aka ce dafa shi, kar ka ji tsoro, sanda ce za ta koma sandarta. Ka san me ya jaraba wannan dan uwa? Kun san me dalili? Yanzu idan da ai bai ma Annabi Musa wannan training ba, nan sandar ta zama maciji ya kama ya gaba ta zama maciji ba, sai da je gaban Fir'auna ya kada ta zama maciji. A wa ga kamawa? Musa na gudun sandar, su Fir'auna na gudun ta, aibi kuma kaga ai shikenan da sai wa da gaskiya.
Sai tsoron maciji.
Amma nan gaba aka sa tireni aka ce kamata ga ta ta zan katon maciji ya riƙa ba ta koyi ba. Shi in ya je nan Allah bai kunyatar da shi bale a can. Nan daga shi sai Allah bai kunyatar da shi ba. In ya je gaban maƙiyan Allah, Allah zai kunyatar da shi. Duk abanta gaban jama'a ne Musa zai sa hannu ne ya tabbatar da Allah bai saba alƙawari. A Alhaji Malam Muhammad, in za ku tura mutane wurin wa'azi, kar a aika kawai, a tsaya ai training masu wa'azi.
Gaskiya. A shi da mutum ya ce mutum ya ga isa ko muna so ake isa tabbatar da mutum.
Ina gaya maka, kada mutum ya tashi kawai a ce a wani ai ya iya wa'azi, a tura shi kawai ya je ya ɓamɓaro ya ɓamɓaro.
Gaskiya. Gaskiya.
Ai tattin ɗinsa a tabbatar abin ya iya lafazi, ya iya yadda zai ja kiran mutane, ba wanda zai kora mutane su bar wuri ba, madadin kiro mutane ya kora mutane. A'a, ka ai wannan ai training ɗin shi, a tsaya a jaraba, ai imtihan. Kaga bature shi ba zai yadda ba. Ya ka ce ana son ministoci ko wasu manya-manyan mutane masu wani abu, to sai an tsawo an tace, kowa ya kado sai shi ka kware cikin aiki kaza, iri kaza ake so ai jaraba, za a ɗauki mai wanda ya ilimi kaza, wani kaza ake so, sai ya ce kowa ya kado sai mai irin wannan karatun.
Ƙwarai. Sai ka tabbatar da takardunka na ƙwarewa.
Sai kun tara docen ku kaf, ya ce to ga yadda za a yi zama ne ba ƙwararrun masanan wannan abun. Ka tashi kai irin naka, ba a ce ka iya ko baka iya ba. In dai kana cikin yi kai wani abu sai a ce dan zamna. Sai a ƙare kaf wanda ya ƙwarar su sun sani, saboda ƙwararru ne wurin, sai a ɗaukai shi ne za a sa cikin wani abin, to ba za a ji kunya ba. Amma kawai haka dai a ce kawai dan wane ne kawo da ya san ka shikenan, an nome ne nome na ɗin ka kawai shikenan, sai ka je gaba inda Baci kuke kuna ɗauka hankali na malam. Kuna gane karatun? Haka kawai a tura ka ƙasar waje, ka je can za ka hiddan ka hiddo Nijar, ka je ka bambaro, ka yi wani abu, sai a waye gari ana tofa mana miyau, ko mun yadda da wannan. A tsaya a testing in gidansu su kaɗai ne daji, daga shi sai baba ne daji, sai mamashi dan ƙauye kenan, iya ƙauyenci kenan ko in shi ya ƙware a abin a tura shi, ba ruwan Allah ɗan birni, wanda ya iya ake magana a kai. Kun gane karatun? A ka'idan ilimi na duk duniya gaba ɗaya har na lahira ma, inda ka gane Musa gashi yanzu an yi mai training daga shi sai Allah maciji, kuma ka san ya tsorata ko bai tsoro ne ba, da aka ce ya kama ya yi ya kama. Gobe in macijin ba wai maciji ko goma ya zama duk dawa su tashi gaba ɗaya. Haka ake so. Allah ya mana jagora. To a mai da hankali ga wani sabon aiki. Allah ya ce usluk yadaka fi jaybika, sanya hannunka a cikin hamutarka, ta kharuj, hannun za ta fita bai a farasal min gairi su'in, ba wani abu wanda ya same tana faranta sali. Yanzu Alhaji Malam Muhammadu ya ɗora hannunsa haka, aka ce fiddata, ya fito ta tana fari sal. To kuma ya za a yi ta koma daidai? Sai Allah ce wamlul wala mum ilayka janahaka min ar-rahab. Dibo, in ka zare abu haka, abu na haka ya mace ko, idan kana son zare shi haka za ka ja, sai ka dan daga ko, da ka fidda shi yana nan. To kana son ya koma daidai yadda yake shi, in ka juya shi haka kuma.
Ƙwarai shi ke.
To ina so ka hankalci wani karatu wanda yake ana. Yan uwa, ilimi ba banza ake samun sai an tsaya an yi zama. Yanzu fitilan nan naka, cotilan wanda kake, in ka tura ta gaba, ni za ta zama?
Haske.
In ka ja ta baya ba, to shine ka dora haka, ka zaro shi, haske ya binna.
Shi ne bature.
In ka maida kuma,
Shi ne bature. Ɗin nan ne dai.
ina fata a hankalci karatu. Allah kai mana jagora ya mai Qur'ani. Allah kai mana jagora ya mai Qur'ani. Annabi Musa ya haskaka, ya fito hannu ya yi haske kuma ya sake maidawa. Hasken ya tsaya hannu ya komo yadda yake shi. Yanzu aya guda biyu gare shi. Wancan maciji ne. Ka sani dalilin hannun barka ji bayani. Mu hankalci Qur'ani, daga Qur'ani an kare ko a waye ko a lalace.
Ƙwarai.
Yanzu maciji ya zama hannu, in ya je gaban Fir'auna iya kawai an zo ana mubaraza, shi bai da bindiga, bai da wani abu makami, duk makami shi ya kare bindiga. Kawai macijin nan ne. In ma yaƙi za a yi na a fito da wani abu, ba wai bindiga ba, duk abin da za a yi zo macijin nan zai zama misil ɗin nan. To ga bayani na ƙarshe. Ka san mubaraza tana iya ta zo cikin dare, Alhaji Malam Muhammadu ko?
Ƙwarai ma. Kowane lokaci.
Tana iya zuwa cikin rana ko? Kuma ana iya mai a ce to ai wuta ta mu ce, sai mun ga dama mu kunna maka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Da ya zara hannunsa haka, dibo ya ɗora haka, in ya fito da hannun an samu mi?
An samu haske.
Tila.
Sai ya haskake duk wurin. Nasu ana iya kufir nashi ba.
Ba shi babu.
Inda ya san me ya kufir ɗinsa ai ba zai yi ba.
Ƙwarai.
Yanzu aka sai ya yadiye sandarsa ga ta nan da ran an koma wurin tas inda hasken Allah ne ba na mutane ba. Ya ƙara haskaka wurin. Inda da ake buƙatar mubaraza hito na hito. In kuma abin da rana ne kaga ba sai ya kunna ba. Kai jama'a, mu gode ma Allah.
Allah Allah ne.
Mu ma Allah godiya. Mu ma Allah godiya.
Ba wannan ba Allah guda.
Kaga wannan littafi Alqur'ani, duk duniya ba abin da za a kamanta daidai da Alqur'ani, ko ba abin da za a ce waye daidai da Qur'ani, wai a ce magana wani adam a duba yayi daidai da aya gidan wa ba ni ta Allah. Ƙarya ne wallahi. Ba abin da zai daidai da Qur'ani.
Gaskiya. Ƙwarai ma.
Yanzu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ce mishi fadhalika, kaga madadin fadhalika ko? Sai ce fadhalika, waɗancan biɗinka, wancan biɗinka ga su can ɗinka. Burhanani, dalilai ne guda biyu, min rabbika, daga Allah mahaliccinka. Ina za ka da su? Ila fir'auna, zuwa fir'auna, wa mala'ihi, da jama'a, sun ishe ka kawai. Je da wannan ayoyi guda biyu tal, duk abin da fir'auna ya fito da shi wannan biyu ne sun wadatar. Shi wannan hannun fa an bayi shi ne matsayin in ta kama za a yi harakan dare, in ba da dare ba ne da rana, wannan sandar kawai ta isa.
Ya Allah.
Duk abin da fir'auna zai kawo ya kawo, aikin banza yayi. To yanzu Annabi Musa Allah ya riga ya tura shi, ya ce mai innahum su kanu sun kasance su fir'auna qaumun mutane, kanu sun kasance qaumun fasiki na mutane kai iska, suna tawo sun yi mana tawaye, ba sa bin dokokinmu. Je kaurin su da wannan ayoyi guda biyu, kuma da su za a sabke mulkin fir'auna. Ayan nan guda biyu ɗaya tilo dan da su za a rushe fir'auna. Ƙala sai Annabi Musa, kai la jama'a, Qur'ani ya isa littafi.
Gaskiya ne. A ba.
Qur'ani ya isa. Yanzu ji Annabi Musa an tura shi, akwai wani bayanin da ke tsakanin shi da su Fir'auna, sai ala sai ya ce rabbi ya Allah inni qataltu minhum nafsan, Allah na kashe musu.
Gaba ga mutumin ƙwarai ba.
Ka san ni dalili, yana so ya samu garanti ne laihin da ya musu zai je gun kuma a al'amarin zai kasancewa.
Sai ce wa akahu, ina jin tsoron an yi katulu ni, kasu yaƙe ni har su raba ni da rayuwata. Wa akhi Harunu, dan uwana Annabi Harunu yana can birni, huwa afsahu minni lisanan. In gaugawan magana ne, ya ni zama domin yadda ya zamne fada, ni ban zaune ta ba, ya iya bayanin fada, ya fahimci yadda ake magana fada. Fa arsilhu ma'iridan yusaddiqni, a aika shi ma iya tare da ni, yusaddiqni, ya dinga gaskata ni, ni magana ce gaskiya ne. Yanzu ka ji magana abin da Musa yake nema ko a samu wani wanda ya iya magana tare da shi, wanda in ya ce Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza, ce gaskiya ne. Wane ne? A ka yi magana gudan taro kwa ya shu, ai ba ka jin daɗi. Amma sai ka samu ne ce gaskiya ne, ko ƙara gudana ya buga zuciyar arna, ce wani da an kai gaskiya ne, ba ce ƙarya ba ne, ya buga zuciyar arna. To Annabi Musa ya tafi, zai ce inni akhafu an yukazzibuni. Ga dalili, Allah yana tsoron kar su ƙaryata ni. Ina so in samu wani, ko da duk duniya ta ce ƙarya nake, in guda ce gaskiya nake, ko mai cewa gaskiya nake dan uwana ne. Ka san dan uwan wani na iya tawaye dan ka ko ya haka wani manzili, amma dan uwanka, ji karatu, ku kalli duniya yadda take tafiya. Dan uwanka kana da gaskiya baka da gaskiya, in ya ta kai wani wuri zai tsaye. Ko baka da gaskiya, dan uwanka ga za a kashe ka, sai ya gwada. Ya ce a dakata, a dakata, a binciki wani ko yana da hujja. Sai tsaye zara ido, in ya gama abin ya kai ga za ne shan jinin rayuwa ka zai gwada. Kun gane karatu? In ka ga bai gwada ba, magana ake ga yi ta kwana, ana ga magana. In ya ga yana iya tsaye saurara, ya neman ganin in akwai da za shi, in babu kuma ya hankuri. Amma in ya ga za a ɗauki jinin rayuwarka, to lalle ba zai tsaya ba. Dan shi ce dan uwana, ina jin tsoron ka su ƙaryata. Ƙala mai Qur'ani sai ya ce kwantar da hankalinka Annabi Musa, sa da sannu na shuddu za mu ƙarfafa Allah da ka da mutsanka bi akhikar dan uwanka. Ka san damce ko? Wannan ne damci gashi nan a Qur'ani. In ka ji an ce damce wannan ne, to da mutsanka za mu ƙarfafa. Nan me yake nuna maka? Ƙarfin mutum duka da mutsa yake. Ƙarfin ɗan adam a da mutsa yake, da a riƙe haka ko a bunkura a yi wani abu da damce ne. In damcen bai da ƙarfi banza ne. Wannan gadon baya kan kama mana yake yi, in ta kai kuma a ɗauka, to nan ne kuma nan ya fi ko ina ƙarfi. Washe da la asarahu, ka ji karatu ko? Muka ƙarfafa gadon bayan su, in na a yunkura a tashi ne, in dai wannan suna da ƙarfi nan ga zai bankarawa. Ka ji Alƙur'ani ya ce to ya aka yi nan marafiq a sunan shi wajen alwala an gaya mana suna ne marafiq, waɗannan nan da nan, nan kuma an gaya mana shi ne hannu, amma damtse nan in ji Ƙur'ani. Allah ya ce ɗan ƙarfafa ga hada ɗanka wanda ja'alu, bayan mun yi wannan abun za mu sanya lakuma gare ku. Wannan yara masu ɗumi a ce su bari. Za mu sanya lakuma gare ku sultanan hujja ci da Fir'auna da jama'ansa, wala yasiluna ilaykuma, ba sa da ikon saduwa gare ku. Kana ji, su sadu gare ku ne har su muku wani cutarwa, Allah ce ba za su samu iko ba. Ka san dalili? Bi ayatina, ku da ayoyin mu, antuma ku wa man ittabakuma, da duk wanda suka bi ku, algalibuna, ku ne masu nasara, amma sharadi bi ayatina.
Sai da aya.
A in babu aya ka isa wani gwanin magana gare ku za ta karya mutanen duniya?
Sai aya.
Duk iya dubarunka sai ka ƙara wani bayani ce ƙarya kake yi. In dai magana ka ce ta ƙare, amma in ta Allah ce, ha ko ya ƙaryata ka, zuciyar shi tana buga, billahi zuciyar na kaɗawa, da ya san ba magana ka bace, ta Allah ce. Ai kai kana ganin yau inda ba a Qur'ani ba ne nan ka isa, malaman da suka koshi da ilma daban-daban sun koshi da ilimi, ka zo ka ce banda Alqur'ani babu littafi na gaskiya, duk ƙarya ne kowanne, kuma a barka. Wallahi an san Qur'ani, Qur'ani yake da wannan magana. Me hujjar ka? Saboda Allah ya faɗa, ya ce wallazi auhayna ilayka min rabbika huwal haqq, wanda muka aiko ma manzo Allah shine gaskiya. Ko tace wa ma za ba dal haqqi, washi bayan gaskiya kuma yan ce ga gaskiya ta tsaya, me baya? Illa al ya ce duk abin da ba ita ba to ƙarya ne. Shine aka gudu. Ka buga, aka buga, aka sake koma, aka ɗauki aya mai sil na ƙarshe, ka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ai Allah ya ce duk wanda bai hukunci da Qur'ani ba kafiri ne. Ko akwai wani wanda ga ce Allah ƙarya yake yi kuma? Kaga dole ai shiru. Qur'ani kaɗai ya haka, duk abin da ba Qur'ani gaba surutun ko sai ya ce to ai wannan abun ai mai shi ma makareci ne, kuma ya karanta wallahi.
Ya ce mai wannan littafin makareci ne, ai wani ya ce ƙarya yake, ko an samu magana shi ma ba sanadi, ba ta da sanadi tabbatacce. Ya zauna, amma Qur'ani ruwaya waye? Na ce ruwaya waye, wa ga ya warwaito bale arena na mai ruwaya.
Allah ce. Ba magana Allah ce, magana Allah ce kawai malam.
Jibril aiko shi akai ya kawo manzan Allah.
Wani malam.
To Allah gaskiya, Jibrilun da ya zo gaskiya, annabi Muhammadu gaskiya, abin da Jibrilun ya kawo kuma na barku lafiya.
Gaskiya na.
Allah shi mana agaji. Allah ce falan ma ja'ahum Musa, Annabi Musa kai birni, ya kai birnin Misra. Ji karatun, gashi gashi Fir'auna, ga ko an taru, jama'a ta taru. Bi ayatina, da ayoyin ya zo musu bayyinatin a hili karna karna. Kaga ashe wazin Qur'ani babu wani labe labe su malam sabo, ku daina labe, ku hito ga hili ku ce Allah ya ce. Ga Qur'ani ba wani labe a Qur'ani, gai kawai ka ce Allah na ce. Wanda ka cewa Allah ƙarya yake kuma ana jiran shi, kuma in yi hito ga hili ba kai sai ta kanka bar wurin inda Allah ce zarni wa man yukazzibu, barka duk wanda ya ƙaryata wannan alqur'ani. Da mutum yayi magana wanda sabanin a'a, to da kai da shi waye ka ce a waye sako Qur'ani ne? Ni ne Allah. Ka san Qur'ani na waye? To ba kai ƙaryata shi ba, jira shi da kai da shi wanda ya ƙarfi a gani. Qalu, suka ce haza, wannan abin da ya zo da shi, ma haza, suka ce kai wannan ba komai ba ne illa sihirun, dabo ne kawai, babdaran kirkira shi akai. Suka ce kirkire ne wannan, ba komai ba ne, kar ya ba ku tsoro. Wa ma sami'ina bi hadha fi aba'ina al-awwalin, suka ce kai ubannan mu na farko mu taɓa jin wannan ba, abi Allah ɗaya. Ka san ubannan na farko ba wannan da suke aike su ba, kakin nan su ma da birtattu ne.
Ƙwarai malam.
Suka ce mu ji wannan. To, wa qala Musa, mai gaskiya ya ce, Annabi Musa annabin Allah alaihi salatu wassalam ya ce rabbi a'lam biman ja'a bil huda, Allah mahalicci na wanda ya turo ni shi ya san wanda ya zo da gaskiya. Min indihi, daga wajen shi, wa man takun lahu aqibatu dar, wanda ƙarshe abin yabo ya tabbata gare shi, Allah ya san kowa yake. Innahu, yadda lamarin yake, ji karatu da kyau, la yuflihu zalimuna, masu cewa Allah ya ce bai faɗa ba, macutan kansu ba san babbar rabon lahira. In na kirkira ne ku saurara, in kuma ku kan kirkirar da kuke a kansa ba Allah ya umarni ai ba, ba ka san babbar rabon lahira. To ka san su Fir'auna ko kan kirkire ne.
Ƙwarai malam.
Wa qala fir'aun, Fir'auna ya ji magana ta yi ƙarfi shi, an ce shi ba Allah ba ne, hankalinsa ya tashi, ya ce ya ayyuhal mala'u, ya mashawarta yan hada, ya manya manyan gari, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni na gaya muku, ni dai ba ku ba, ban sai kuna da wani Allah ba banda ni. Kaji arni ya ce kwata kwata ba ku da wani Allah, ni ne a Allah, ni ban san kuna da shi ba.
Kuma akwai shi.
Ya ce fa au idili a wani gungo, ya ce in dai ma har akwai to ana rabbukum la'ana, in har akwai to ni a sama ga wancan. To malam ba dole ba, ai abin da zai sa ya yarda shi na nan.
Ba ƙaramin ɗan iska mutum ba ne Fir'auna.
Da malam Fir'auna to sai ce fa au idili ya Hamanu, ya kai Hamanu, hura wuta gare ni ala dini akan laka imi bulo, amma wanda ake konewa yadda kaga ana ma simintin nan, kaga siminti ai sai an nike shi, kuma yana fitowa ne da ya canza siffa ce, da duci ne ya koma wata siffa ko. Ya ce to imin gini amma ƙone yumɓu ya yi ƙarfi sosai kamar bene. A wa'in ni nan ne ko man samu ku riba mini faja alli Sarhan imin mabene wanda za a taka a taka a taka in kada la'alli attadu ila ilahi Musa, yalla ni in ni taka wannan benen mai tsawo zan cinkaya zuwa ga ubangijin Annabi Musa. Ba ce rabbus samawati wal ardi ba, ashe abun sama yake, to bari mu leƙa mu gani. Kaji ba shi wai ya leƙa ko ya leƙa ya gan shi.
Ya gidan Fir'auna ce cewa Allah na sama.
Farai wa inni na barka lafiya man sa. Yace wa inni ni la azunnuhu, tabbat ina zato Annabi Musa min al-kadhibina, sha cikin makaryata, makaryaci ne cikin makaryatan duniya. Yace shi shina zato Annabi Musa na cikin su. Allah ya ce mu kalli Fir'auna wasta kabar yayi girman kai ko shi wajen ruhun dole suka daure mai gindi, su ma suka ce gaskiya ne, akwai alamar makaryaci ne. Kuma fil ardi, a ƙasar Misra, bi ghairi haqqi, ba kan gaskiya ba, in ji Allah. Wadannu suka yaki a yaƙinin su annahun cewa su ilaina zuwa gare mu la yarji'una, ba za su dawo ba, tsammanin ba za mu kama su mu kasu inda ba sa ba su to ba tsammani ba. Allah mai Qur'ani ya ce haka zana sai muka kama shi, sai muka kama Fir'auna.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamun a kama shi abubuwa da yawa sun gudana. In ka koma suratul A'raf, In ka sake juya can wata sura ma abubuwa da yare sun gudana, amma jinin da Qur'ani ya ce an kama shi. Wa junudahu, da rundunonin shi, kai ina ruwan Allah ce fa bazna hum, sai muka fa na bazna, sai muka watsa su fil yami a cikin Qur'an. Kaga Allah ya ce na watsa su. A mala, ai duk duniya in Allah kama ta gaba ɗaya duk lato sai ce na watsa ku.
Ƙwarai ƙwarai ya
Gaba ɗaya sai ce na watsa su fil yami a cikin Qur'an. Sai Allah ya ce to da kai na yau da na jiya da mu da muke raye yanzu dai banzur ba ka gani kai ba yaya kare ya kasance akibatu zalimi ne ya ƙarshen azalimai.
Yara ba.
Kai da ni ake so mu duba yanzu, inda dai shi manzo Allah sun kalla ko da shi da sahabbansa sun tafi ko. To yau kai da kake raye da ni raye, ka ji yadda mutum ka girman kai ga ayoyin Allah, kuma ƙarshen shi kalla ka gani. Sai Allah ya ce waje Allah mun sanya su Fir'auna a'immatan jagorori ya da'una suna kira ilan nari. Zamanin rayuwar shi Fir'auna duk wanda ya kira ya wuta zai kai shi.
Jagoran siyasa.
Kaji mugun jagora kuma cikin sai mugun jagora kenan. To da ni da kai yau ba waye jagoran? Domin akwai yau da kullu unasin kaji za a kira kowa da limamin su gobe kiyama.
Mami.
Jagoran wanda ya koya ma wani aiki za ta yi yau taho a ce kai ma biyo shi baya, shi ne malamin ka. Zo ku tsaya ai muku tambaya, kawo hujjarka ta wannan abun, kai ma kawo hujjarka da ka bi shi da ya koya ma ka bi shi, kawo hujja. Wa yawmal qiyamah, ranar tsayuwa gaban Allah, la yusruna, ba za a taimaki su Fir'auna ba, bala'i za su fada cikin shi. Wa atba'anahum, ala ce mun bibiyan masu Fir'auna fi hadhihi dunya, a wannan duniya da alheri ko da albarka, sai ce la'ananta tsinuwa.
Ƙwarai ma. Ba kaɗai ba.
Wa yawmal qiyamah, ranar kiyama, hum Fir'auna da jama'an sa minal maqbulina, suna cikin ababen nisan takar rahaman Allah. Ka ji karatu yanzu da Annabi Musa da su yaya waye mugun ƙarshen? Ga sha yanzu dai ana sama da Musa ko gobe har ta kiyama ta tsaya, in mutum na buƙata sai samu ɗan suna Musa duk wai dan ya albarka.
Lalle ga
Amma ka ji ko gigin kwana mutum da ya ce an haifa mai da yake sunan shi Fir'auna ko?
Na ga
Ka ji Malam Muhammadu cikin taye-tayen shi ya ga wani wuri dan samu da suna duk da ya gani wanda an Fir'auna.
Kuma da girman su ne, ba wai zana haka da girman su ake kiran su haka kuma suna amsa.
Su suka, amma ba uban ya zana sunan ba.
A ba uban ya zana.
Yawa na san ka shi dai uban daga son dan shi albarka bai sa mai Fir'auna,
Na gan shi
Ta ƙadarci
amma da girma saboda ta kadarci da shi Fir'auna ne.
sai ne.
To zai gamu da shi, zai gamu da shi, zai gamu da shi, za su ga mutane kuma kiyama ba. Eh, in Fir'auna yayi albarka shi albarka.
Gaskiya ne kare.
Kai ka san ko ya lalace, ka sama ɗanka Musa ya je sama ya juya ce shi ne Fir'auna. Kai ce dai ba gidan nan ba, ba dai wannan gida aka kira Fir'auna ba. San sai Allah shi muna kariya da su. To an kare da wannan mutanen. Allah ya ce wal qad haqiqa ataina Musal kitaba, mun ba Annabi Musa littafi sunansa at-Taura. Ka san kuma zuwa wurin amsa at-Taura nan ka san abin da ya gudana in ka koma al-Araf. Min ba da bayan ma a halaka na quruna, mun kashe jama'o'i daban da yawa al'ula waɗancan na farkon kamun su Fir'auna ba, an share wasu, an share wasu, an share wasu har aka zo kansu. To bayan su basaira dan littafin ne yanzu abin lura ne nasu ga mutane. Kaji at-Taura lura ce, haka Qur'ani abin lura ne amma ga masu hankalin mutanen Muhammadu Rasulullahi. Wa hudan Qur'an shari'a ce at-Taura, Qur'ani ma shari'a ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah.
Wa rahmatan.
Kaji karatu ko? Wa rahmatan, Qur'ani da at-Taura da duk littafin da ya zo daga Allah rahama ne, wanda bai zo daga Allah ba ko
Allah.
kabta ne, ba shari'a ba ne, bacewa ne.
Wa huwa alaihim a'ma.
Rahaman kuma ba rahama ba ne, azaba ne. Duk abin da ba daga Allah ba in dai littafi ne na ai addini to ba shari'a ba ne, dibi dibi ne.
Ƙwarai ma.
Iyan adam sun karyata shi, ban san su ba, baka san su ba, sun karyata shi ƙwarai da gaske. Kamu a aihe mu an karyata wannan abun, da inda ba karyata ba, inda daga gare mu ne sai a ce mu muka binciken. To kamun ka zo tuni aka ce akwai makazubun, akwai mu'an'an, akwai da'ifun, akwai shajin ligairihi, kaza kaza kaza, sai aka lisuwa wajen 40 wanda ci duba ne
Akwai garibun.
wai ba kona ba taɓa ganin shi ba sai yanzu yanzu. Kaga wannan manya manya na gaba kamun mu zo duniya su suka ce wannan abun duka ƙarya ne.
Ba ko
Kai wannan sun yi aiki malam. Ah, wanda ya tsaya ya ce wancan abun duk ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Dan shi malam duk abin da zaka tsara yi tsarin ka billahi In dai akan ƙarya ne, komai da sai an ce ƙarya kake.
Gaskiya.
Wallahi ko a gaban ka ƙarya ta ka ko ba kana ƙarya ta ka. Wallahi sai an ce ƙarya ne. Ƙarya sunanta ƙarya ba ta zama. Hausawa ma sai su kai mata kirari hure ta kai.
Ba ta gaskiya.
Wajen Allah ce la'allahu ko cewa su ya tazakkaru da za su wa'azu. Mu da iya namu karantawa kawai. Saurari dai Qur'ani, ka dai yi aiki da shi, in yi aiki da shi, mu doshi Allahu gobe kiyama. Allah ya ce wa ma kunta baka zamo ba, ana gaya wa manzo Allah bi janibil garbi ko sasannin yammaci idan qabaina ila Musa al'amra, lokacin da muka hukunta al'amari zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, manzo Allah baka gurin. Wa ma kunta min ash-shahidin, baka nan halarce ko da muka kira Annabi Musa wurin ya tsinkaye wutan nan, baka gurin ya Rasulullahi. Ya abin ya zo maka? Walakin na sai dai mu, in ji Allah, an sha'ana mun ƙaga ƙurunan jama'o'i daban-daban daban, fata dawala alaihim al'umru, rayuwa ta yi musu tsawo. Kaji can bayan nan an yi wasu jama'an da suka samu dogon rayuwa. Kaji Allah ya ce mun ƙaga su sun samu dogon rayuwa. Wa ma kunta sawiyan, baka kasance kana zaune ba. Ku kalli sawiyan din fa, baka kasance zaune ba fi ahli Madayana, a cikin mutanen Madayana can garin da Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam yake. Tatalu alaihim ayatuna, ai baka zauna wajen ba, bale ka zo ka ce ai ka karanta musu kaza da kaza da kaza da kaza wanda ka karanto can mabirnin Madayana. Yace walakin na sai dai mu kunna mun kasance mursili da mu ne masu aiko komi da komi. Kaji manzo Allah, Allah ce masa mu muka aiko abun, ba kai ba ne, aikowa muka yi. To kaga abin da aka aiko manzo Allah kuma wa ya kawo? Malaika Jibril, nazala bihi ruhul amin. Malaika Jibril ran tsarki shi ya sauko da wannan abu, in ji Allah mai Qur'ani. Sai Allah ya ce wa ma kunta bi janibi turi, ba kasance ba kuma a sasannin dutse izina daina lokacin da muka yi kira an ya Musa, ya kai Musa, Allah ni ne Allah. Allah ce baka gurin. Kadi wannan lamari da ake ga, to yanzu kai baka ga wannan magana ta kwaɗe kai malam Alhaji Malam Mahmud ba ta roshe wani magana da an ka ce manzon Allah ba duk inda wani annabi yake yana tare da shi.
Ƙwarai, ta rushe.
Wannan karatu namu ne.
Ƙwarai.
Da muke bisa wannan layi muka ce duk annabin da aka turo manzon Allah na cikin dan yatsan shi wancan.
Can babba. Ƙarya amma kun zamanin ƙarya gaskiya.
In ya wuce nan ya koma can, in ya an wannan annabi ya yayi shi yana hita sai kowa bisa wani kuma haka yake kullum. To ga Allah na ca baya wurin. To kuma yana cikin dan yatsa, kaga ai dole sai a ce
To sun akwai annabawa nawa jere su tare?
na barka lafiya. Qur'ani Allah ya ce, karatu Allah ya ce walakin rahmatan, sai dai wani jin kai ne na annabta min rabbika, daga Allah mahaliccinka.
Ai ba su
Ga dalilin zakkuwan abun a gurin ka, litun zira qauman, dan ka gargaɗi wasu mutane. Bacci kuke yi? Ka gargaɗi mutanen da ma atahum min nazirin min qablika, kamun kai ba wani wanda aka turo musu mai wa'azi, la'allahu ko cewa su ya tazakkaru za su wa'azi. Kaga wannan zamani namu misali yanzu kaga da ake da ai ake zamanin da ba Qur'ani yake karanta irin wannan da wannan hudubar da zaka ji ana ta nishi. Bari in karanta ma dan ka sani tsohon limamin juma'a ne.
Dan karanta mana.
Kai Allah ya kiyaye malam. Ayyuhan nas.
Kamar kuka kuka ma da ake yi.
Inna kanu wa aina Dauda wa aina Sulaimana wa aina Qaruna wa kulluhum saru ila tura wa aina Namaruzu wa daqayanus, dukkan wannan sai mun kawo. Wace wa kulluhum matu wa saru ila ayyuhan nas. Inna la ya'muru bil adli wal ihsani ta wannan Qur'ani ne. To Allah ya mana jagora. Kaga daɗin ba shi ake ba, yau an waye garin Allah da littafin Allah alqur'ani yake ma huɗu ba, kuma huduban can da larabci ake baka jin abin da ake faɗi. To an waye garin Allah yau da Qur'ani ake yi, kuma sai an fassara ma ka ji abin da Qur'ani ya zo da shi.
Gaskiya.
Kuma ko da kaga malami ya ƙi da Qur'ani, ya san yi da Qur'ani shine mahihici.
Gaskiya ne.
Da larabci dole sai an fassara huɗu ba. A wani masallacin juma'a da nake limancin juma'a, da na zo ina fassara huɗu ba a wata rana, wani ya tashi malami ya ce wannan duniya ta sauya, an shiga wani hali, tun da ake ko Sakkwato ba a fassara huɗu ba da Hausa. Yau gashi an fassara huɗu ba da Hausa gare mu. Ne ce kai kuna duk kuna jin larabci? Ya ce ba su ji. Ni ce zumi ni faɗa a huɗuban nan ba su ji. Ya ce to zan na fassara da larabci kun ji? Ya ce eh mun ji. Ya ce to bai amfani kana magana da mutum bai san abin da ke faɗi. Wai ko Sakkwato Sakkwato ba huɗu ba a yi Hausa. Shi bai sani ba, ai huɗu ba maganar da kake yi hidabu ne, magana ina yi da kai, baka ji abin da na faɗi, me amfani maganar da nake yi? Amma ina faɗa kana jin abin da nake fasarawa, ai ka san abin da nace.
Gaskiya ake neman a tambayar.
In ban gane ba in ce malam wanga hori ban gane.
Allah ya kiyaye. To ɗan uwa, na ga alamar lokaci yayi halinsa. Amma ku tabbata shahidi na baka halarta wurin. To sadaka Allahu alazim. Ma amila salihan fa li nafsi wa ma sa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin abid. Allah ya gafarta mana, ya yi muna. Allah ya gafarta mu goyen mu da wannan mu da jama'a musulmai gaba ɗaya. Allah ya amfana da mu da alqur'ani. Allah ya kara mana imani da tsoron Allah. Albarka annabi da alqur'ani. Assalamu alaikum.